Kuna sauraron Kibla FM, za mu yi magana da Dr. Tahar, wanda aka fi sani shi da suna Baba Impossible. Commissioner ne daga Kano State, Nigeria, sha'anin da ya gano wato addinin Musulunci da so many other responsibilities yana kan shi. Shi ne wanda shugaban ga wato government of Kano, Alhaji wato Governor Abdullahi Ganduje ya zabe shi ya shiga cikin sha'anin da za a yi na mukabalan. To batun mukabalan muna ji wasu maganganu daban-daban daban, amma bawan Allah ga ya set record na straight. Muna mishi sallama na Musulunci, muna ce mishi salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, doctor.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dr. Tahar, muna fata kai da iyali kuna lafiya.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Doctor, wato godiya da ka taimaka don kai muna bayani wannan lokaci. Sha'anin Dr. Abdul Jabbar wanda ke Kano, wanda aka bayani shi from wazi, aka kulle masallaci da makarantar shi. Daga baya mun ji muryanka da ka yi magana game da mukabala. To al'umma suka ce alhamdulillah, mukabala ya kawo fahimtar juna. To mun kuma ji wasu kuma maganganu, wasu maluma, wasu lobby suka ce kama a'a, a janye batu mukabalan nan, wasu kuma suka ce wai government ya take decision kamar mukabalan an janye. To kai ne za ka ga muna gaskiyar maganan. Shin wannan mukabalan wa ya initiate wannan mukabalan nan, sannan menene the very latest game da wannan mukabala? Bismillah, doctor.
Ita wannan muƙabala, malaman jihar Kano wanda suka hada da Ahlus Sunna da 'yan ɗariƙa daban-daban da na jami'a da masu zaman kansu, manya-manyan malamai, su ne suka rubuto mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje takarda ta neman suna ƙorafi akan wa'azuzzuka da zuga mutane da kalmomi na rashin adalci da rashin kirki da Abdul Jabbari yake yi ga sahabban Annabi da kuma shi kansa manzo sallallahu alaihi wa sallama. Da suka kawo takarda, suka kawo clip aka ji, sai aka ce an dakatar da shi gabarin yin wa'azi, an kuma rufe masallacinsa har sai 'yan sanda sun gama bincike ko jami'an tsaro sai sun gama bincike sun kawo rahoto. To ana cikin haka sai shi Abdul Jabbari ya yi jawabi cewa yana so gwamnati ta yi masa adalci, ta haɗa shi da malaman nan ya faɗa, su faɗa, wanda yake da gaskiya, in shi ne ba shi da gaskiya ya karɓi defeat, ya karɓi rashin gaskiyarsa. To wannan ta sa mai girma gwamna ya ce ya karɓi wannan ƙorafi nasa, shi ma yadda malamai suka zo suka faɗi nasu aka karɓa, shi ma wancan yadda yake a masa adalci an yi masa, don haka shi ma an karɓi ƙorafinsa, za a tattauna. Gwamnati ta kafa kwamiti wanda zai kafa wannan musabaka. Mai girma gwamna ya ce za a gayyaci malamai na kowane ɓangare, za kuma su tabbatar da su wane ne za su ƙalubalanci Abdul Jabbari akan wannan muƙabala. Sannan gwamna ya ce za a kirawo malamai daga wajen Kano, daga waɗansu jihohi na ɓangarori daban-daban don su zo su zama wato observers, zauna a yi a idansu don a yi wa kowa adalci. Yanzu wannan shine shirye-shiryen da ake yi. Sai muka samu waɗansu malamai waɗanda ba sa cikin wannan kwamiti suna cewa bai kamata a yi ba, kamata kar a yi. To abin da muke gaya musu shine gwamnati ta riga ta yanke hukunci cewa za a yi wannan mukabala, babu gudu babu ja da baya. Abdul Jabbar ya roƙa, gwamnati ta yadda. Malaman Kano wanda suka hada da na ɗariƙar Tijjaniya da na ɗariƙar Kadiriya da na Izala da Ahlus Sunna da manya-manyan malamai profesoci daga jami'a na sashen addinin Musulunci sun haɗu sun yadda za a yi mukabala, suna can suna shirye-shirye. Don haka gwamnati ba za ta janye ba, za a yi wannan mukabala a ranar da za a faɗa nan gaba, a lokacin da za a faɗa nan gaba. Amma an yarda a gidan mai martaba sarkin Kano, a nan za a yi, saboda sarakuna su ne suke da harkokin addini, su suke naɗa limamai, su suke naɗa wanda zai yi wa'azi da sauransu. Don haka gwamnati ta ce a tafi gidan sarki Alhaji Aminu Ado Bayero, a can za a yi.
Awesome.
Kun ji muryan Dr. Tahar, shi ke tare da mu Kibla FM. Doctor, ga wani tambaya kuma, shin mutanen da za a gayyace su su zo wannan zaman nan, an tun an samu sunannakin su ko dai a'a ana cikin wannan shawaran?
Kamar yadda na faɗa, kwamiti yana nan, mun ce malamai su je su shirya waɗanda suka kawo wannan ƙorafi, don haka na ɓangarori daban-daban su su je su shirya wane ne da wane ne da wane ne zai yi muƙabala, wane ne da wane ne da wane ne za su zo wurin. Amma waɗanda za a gayyato daga waje, za a gayyato manya-manyan mutane daga ɓangarori daban-daban, daga Jama'atu Nasril Islam, daga Supreme Council for Islamic Affairs, za kuma a samu wakilcin mai martab mai alfarma Sarkin Musulmi don ya wakilci sarakuna gaba ɗaya. Sannan malaman da za a gayyato su daga waje Kano za su haɗa daga na Ahlus Sunna da na Tijjaniya da na Kadiriya don a wakilci kowane ɓangare, da kuma waɗanda suke daga jami'a. Amma har yanzu ba a fitar da adadin sunayen wane ne da wane ne ba, muna jiran malamai su ba mu sunayen sannan mu sanar da duniya.
Na'am. Dr. Sha ɓangaren Malam Abdul Jabbar sun respond ta ba su kuma ba su ba da wani response kaman wa zai represent su ba, ko dai su bin duka ne kowane ɓangare ba respond ba?
Shi ya nemi zai zo a ba shi dama ya kare kansa, don haka gwamnati ta ba shi dama. Idan lokaci ya matso za a tambaye shi, za a yi muƙabala da kai ranar kaza a watan kaza da lokaci kaza da ƙarfe kaza, ya shirya ya zo.
Masha Allah, shi na fahimce ka, shi dai ya nema a yi kuma government mai martaba a wato Alhaji the governor of the state of Kano, Ganduje, shi kuma ya accept wai an yi, inji Baba Impossible wanda yake commissioner, ya ce wai ba jan baya wannan mukabala za yi domin a tabbatar da gaskiya. Dr. Tahar, muna maka godiya ƙwarai da ka samu lokaci ka muna wannan bayanin on Qibla FM. Zuwa gaba ina fata za mu samu more update from you. Ai muna magana ta ƙarshe da za a gama al'umma wanda kunnuwansu idanuwansu yana kan wannan mukabalan ga, me za ka ga musu ta ƙarshe?
Abin da zan gaya jama'a, kowa da kowa je i zauna lafiya, kada a tada hankali, gaskiya za su yi halinta. Duk wanda ya fito ya saki baki ga sahabban Annabi ko ya saki baki ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, malamai za su kawo shi su tutse shi ya faɗa inda ya gani. In ya tabbatar an tabbatar da bashi da gaskiya, mutane za su yi adalci, gwamnati za ta yi adalci, abubuwa za su tabbata. Amma abin da ake da buƙata shine mutane su tsaya su daina watsa jita-jita, a kuma zauna lafiya har gaskiya ta tabbata.
Awesome, muna maka godiya, muna maka sallama na musulunci, Dr. Tahar Baba Impossible, Commissioner, muna ce maka salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.